بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
نعم.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين مقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ba mu ikon halartar wannan rana kuma a wannan masallaci mai dogon tarihi wanda yake kasancewa wato ɗaya daga cikin lambawan ko lambatu na daga masallacin Ahlus Sunna na gundumar Rigasa gabaki ɗaya. To kamar yadda aka umarce ni, wanda muka sa zai karatu Allah bai sa ya halarci zuwan ba yanzu. Muke buƙatar zamantowar za mu so mu ɗan tunatar da kawunanmu game da tarihin kawunanmu, asalinmu zuwa yanzu. Wane lokaci ne mutum ya kai wanda bai zamo abin ambato ba a matsayin shi na mutum? Wane lokaci ne wanda bai zamo abin ambato ba? Domin Allah yana cewa, hal ata alal insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin ko akwai wani zamani da ya kasance ga mutum bai zamo abin ambato ba? Ɗan adam kansa gabaki ɗaya ya akwai. Adam alaihi salatu wassalam shine wato uban mutane, shine Allah ya halicce shi da hannunsa. Shine Allah ya halicce shi da hannunsa. Kasancewarsa ya halicce su da hannunsa, ya zauna gabanin a hura masa rai shekara 40 gabanin ya kasance tare da rayuwa irin wannan da muka samo daga gare shi. Saboda haka ya zama da cewar wannan zamani da Adam ya zauna irin wannan zuwa irin zama na daga kasancewar shekara 40, sa'annan Allah ya yi umarni aka sa masa numfashi, wanda an halicce shi shi daga laka, daga laka min hama'in masanunin kenan. An halicce shi daga ainihin laka wanda ya zama masanunin, gaurayayye mai wari, kuma min salsalin kalfarkar, daga ainihin wato kaskon ainihin shi kansa wato lakar, domin bayan an halitta shi an tattaro ƙasa da ƙasa, ƙasa ta cikin ruwa da ƙasa ta tudu, aka tattara ainihin aka mulmula halittarsa. A cikin wannan mulmula halittarsa da aka yi, a nan aka samu kowane mutum. Wani a cikin ƙasar da aka tattaro, an tattaro shi akwai wuta a ciki. Wani an same shi babu komai tare da shi. Wani an samu yana da ainihin ma'adani tare da shi, wani zinare, wani abun nan. Haka na aka halicci dukkan waɗanda wato za a halitta. Saboda haka cikin wannan laka, ɓangarorin da aka samu waɗanda suka zama masu wannan sufa ɗin, to lokacin da ya kasance aka halicci, aka haifi mutum, to ya fita da irin wani sufar. Wani za ka same shi kamar ƙasar dim, ba faɗa ba abin nan. Wani za ka same shi mai faɗa, wani za ka same shi talaka ne fitik, wani za ka same shi mai arziki, To tun asalin wannan ƙasar da aka tattara Adam, ana aka samar da wannan. Saboda haka lokacin da ya kasance Adam an halicce shi, ya yi wannan shekara 40, sa'an nan aka sanya masa rai. To bayan an sanya masa rai, sa'an nan daga baya Allah ya ƙaddara masa ainihin rayuwa. Aka dama can an riga an cusa masa sha'awa, an cusa masa abin nan, aka halicci ainihin matarsa daga gefen hagun ɗinsa, ita ce Hawwa'u. Daga waɗannan guda biyu, matan na biyu, aka samar da ainihin rijalan kasiran wa nisa'an kasira. Aka samar da mazaje da yawa da mataye da yawa. Adam alaihi salatu wassalam an ƙaddara masa haihuwa irin ta wato tattabara, ma'ana duk ‘ya'yansa biyu ake haihuwa, mace da namiji, biyu mace da namiji. Sai a ɗau ‘yar uwar wannan haihuwa, sai a haɗa da ɗan uwan wancan haihuwa, sai a ɗau ɗan uwan wannan haihuwa, sai a haɗa da ‘yar uwar wancan haihuwa, har aka zo kan Ƙabila da Habila. ‘Yar uwar Ƙabila ita ce Leyusa, ‘yar uwar Habila ita ce Ikilima. Lokacin da aka zo kansu, ana cewa tarihi ya nuna cewar ya haifi ‘ya'ya guda 40, ‘ya'ya guda 40, bibi sau 40, ko kaga zai kama nawa kenan? Eh, to haka. To saboda haka lokacin da aka zo gare su, aka ce za a ɗau ‘yar uwarsa Ikilima a baiwa ɗan uwansa Habila, shi kuma a bashi da ainihin ‘yar uwar shi Habila da Yusa. Yace bai yadda ba, ya ce bai yadda ba. Ta nan aka fara samun tawaye na ɗan adam, ta nan aka samu bayyanar kafirci ya bayyana da musulunci, ma'ana ta nan aka samu musulmi, aka samu kafiri. Shi ƙabila shi ne wanda ya fara yin kisan kai a cikin zuri'ar Bani Adama. Domin mai? Domin ta dalilin wannan ya kashe ɗan uwansa Habila. Ga arama ya tashi, ba kuma sauran alarama da aka bari, balantana mu je wato irin yadda abin ya kasance. A wannan lokaci da aka yi wato ce shi Habila za a haɗa shi da ‘yar uwar Ƙabila, shi Ƙabila ya ce bai yadda ba. To shine sai aka ce to abin da za a yi yanzu, ku yi ƙuri'a. Ƙuri'an nan da za a yi, kowa ya kawo abin da zai kawo na kayan noma. Mai manomi, shi Ƙabila manomi ne, shi kuma Habila makiyayi. To sai aka ce to shi ya kawo kayan noma ya zube, shi kuma Ƙabila ya kawo, a Habila ya kawo rago, ya kawo rago ya ɗaure. Aka ce musu to wata wuta za ta zo daga sama, duk wanda wutar ta cinye to shine ya ci zaɓe. Wannan ita ce hanyar da Allah ya umarci Adam, ya ba su umarni da haka za a raba wannan rigimar tasu. Lokacin da Ƙabila ya zo zube kayan noma, shi Habila ya zo ya ɗaure wato rago, sai wutar ta zo daga sama sai ta ƙone rago. A ganin ido ana ganin ƙonewa ce, a halin ɗaukewa aka yi, ɗauke shi aka yi, aka je aka ajiye shi gidan aljanna. Wannan tarihin rago shine babban tarihin ragon da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka umarce shi ta hanyar mafarki da ya gani zai yanka ɗan. Wannan ragon shine asalin wanda aka fanshi Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam daga yankan da Annabi Ibrahim ya gaskanta maganar da Allah ya masa cewar zai yanka ɗansa. Wannan ragon shi aka je a tsarin da yake tsari ne na Allah, Yadda Allah ya tsara haka komai zai tafi. Shikenan, a lokacin da ya ga cewar shi ba a ɗauki nasa ba, shi ƙabila, sai ya ce wallahi la'aqatulannak, sai na kashe ka. Ya ce da ɗan uwan, ya ce sai ya kashe shi. Wannan kashewa yana nan yana fakon abin har sai da ya bari babansu ya tafi aikin haji. Adam alaihi salatu wasalam ya tafi aikin haji, sai ya amfani da wannan dama ya kashe ɗan uwan. To ba a taɓa yin mutuwa ba, ballantana a ga mutuwar. Ba a taɓa yin mutuwar ba, ballantana a ga yadda mutuwar take. Saboda haka sai ya rasa inda zai da shi, sai ya ɗauka shirga shi a bayansa. In ya shirga shi a bayansa, ina goye da shi, izaga nan, izaga nan, izaga nan, ya tafi inuwa ya zauna, sai ya ajiye shi. Ya zaga nan, izaga nan, ya tafi inuwa ya zauna, sai ya ajiye shi. Ya rasa inda zai da shi. To daga nan sai Allah a cikin hikimarsa sai ya aiko wasu hankaki. Ina fatan aran ma zai tuna da wannan ayar wace tsakanin Habila da Ƙabila suka yi wahara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
Na'am.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Na'am.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Na'am.
وذلك جزاء الظالمين.
Na'am.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Na'am, to biyo ayar ɗaya bayan ɗaya don a bi ta a ji dalla dallan maganar.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما.
Na'am, Allah yake cewa watalu alaihi naba ibn Adama, ko? Wato ka karanta musu labarin ‘'ya'yan Adam alaihi salatu wassalam. Iz qarraba qurbanan, yayin da suka ba da ainihin fansar abin fansa, wato na daga ainihin abin da aka umarce su da su bayar. Shine muka ce shi ƙabila yana da ainihin wato kayan noma, shi kuma Habila yana da rago. Aka ce to tunda ya zan rigimar ku ta kai matsayi haka, to a yi ƙuri'a, kowa ya kawo abin da yake sana'arsa ce. To shi ya zo ya tara ainihin abin da ake kira kayan noma, shi kuma wannan ya tara wato ya zo ɗaure rago. Aka ce wata wuta za ta zo daga sama wacce ita ce za ta tabbatar da wanda ya ci zaɓe.
Wanda zai zama na cewar shine abin da yake nuna cewar zai auri ainihin wacce Allah ya shirya akan auren ya tabbata. To lokacin da wato wutar ta zo daga sama, sai ta ƙone rago ga ganin ido. Aka ɗauke rago, shikenan. Daga nan ne shi kuma ya ce mene?
ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
Laƙala ice laƙatulannak, lalle sai na kashe ka. Ya kabbarar ya ce wannan kalma akan zai kashe ɗan uwan. Kuma aya ta ce gaba menene?
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Sai shi Habila in ya ce masa inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai abin da Allah yake karɓa na ibada, Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Bai ce daga gare ni abin da ba, sai ce daga masu tsoron Allah. Sai ce mene gaba?
لئن بسطت إلي
La'in basatta ilayya yadaka, har in ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni, liyaqatulani, domin ka kashe ni, ma ana bi ba su ɗin yadayya ilaik, ni ban kasance ina shimfiɗa hannuna a gare ka dan na kashe ka ba.
إني
Yace inni akafullah ko? Yace inni akafullah rabbul alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Sai ya ce mene gaba? Ina jin tsoron Ubangiji na.
إني أريد أن
Inni uridu an tabu abi ismi wa ismuka, ni ina nufin ka tafi da zunubi na da zunubinka, don in ka kasance ka tafi da zunubi na da zunubinka, fatakuna min ashabin nari, sai ka kasance daga cikin yan wuta. Kaga nan ya gaya masa magana mai nauyi, ya gaya masa magana kuma wacce ke kasance wannan kamar ya masa wata addu'a ne.
وذلك وذلك جزاء الظالمين.
Min ajli zalika ko? Wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai masu zalunci, domin ai ya zalunce shi akan mene? Akan cewar ga abin da aka ce za a tsara, kuma haka ya tabbatar da kowanne haka aka tsara auratayyar da aka yi ta aure da 'ya'yan, to amma shi ya ce bai yadda ba. Sai mai Allah ya ce mai gaba?
فطوعت له نفسه.
Fatawat nafs fatawat ko Nafsuhu qatala akihi, sai ransa ta ƙawata masa kashe wa dan uwan nasa.
فطوعت له نفسه.
Yaji ko ina sha'awar da zai kashe shi.
فقتله.
Fa qatalahu, ko sai ya kashe shi.
فأصبح من الخاسرين.
Bayan ya kashe shi kuma sai fa asbaha min al-kasin, sai waye gari na cikin masu tababbu, wato tababbu wanda suka yi hasara. To daga nan Sai Allah ba wato bayan ya kashe shi, sai ya riƙa ɗaukarsa a baya, sai ya jibga shi a bayansa, in zaga nan, ya tafi nan, ya tafi nan, ya tafi nan.
فبعث الله غرابا.
Ba san mutuwa ba, ba san yadda za a yi ba, tunda mutuwa ita ce ta farko. Sai je ya ajiye shi a gindin inuwa, sai ya zauna inuwa, ya sa shi gaba, ya rasa inda zai da shi. To daga nan sai Allah fa ba sallahu guraba, sai Allah ya aiko wasu hankaki daga sama.
فبعث
Ina zaune a gindin inuwa yana huta, ga gawar ɗan uwansa kusa da shi. Sai ya ga sun zo suna fa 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 fa, kawai shikenan, sai sun ga ɗaya ya kashe ɗaya a gabansa. Da ya gani shikenan, liyariyahu kaifa yuwari sau'ati akihi, domin a nuna masa yadda zai rufe ɗan uwansa, tunda ya shi bai san yadda zai ba, gashi ya aikata ta'asa.
ليريه كيف قال
Shikenan ko?
قال يا ويلتى.
Ƙala ya wailata, lokacin da ya ga wannan hankaka ya kashe ɗan uwansa, ya zo ya tona rami da baki, ya tona rami, ya tona rami, ya tona rami, ya tona rami, ya kai zurfin da zai jawo, sai ya jawo shi, sai ya tura ramin, sai ya koma ya rufe. Sai ya ce kai cansa, gashi na kasa in kasance kamar yadda wannan hankaka ya yi, ga abin da hankaka ya yi, amma ni na kasa.
فأواري سوءة
To wato dan in ainihin rufe dan uwana, na kasa yadda zan yi rufe dan uwana, fa wari sau ataki.
فأصبح من النادمين.
Sai waye gari yana daga cikin masu ladama a daidai wani lokaci. To wannan ladama tasa bata zama ladama ba, saboda mai? Saboda ya aikata aiki wanda ya bayyanar da halinsa hali ne na kafirai. Saboda haka a kashewar wannan dan uwa nasa shine yake nunawar farkon kisan kai wanda aka fara yi, shine yake nunawar farkon musulmin da aka fara kashewa shine ainihin Habila, shine musulmin farko da aka fara kashewa.
Farkon kafirin da ya fara yin kisan kai kuma shine Ƙabila. Na fata an fahimci wannan. To wannan kenan, wato nan an nuna mana matsayi irin na mai, wato menene ɗan adam, waye ɗan adam, kamar yadda muka ambata a baya cewar hal ata alal insani hina min ad-dahri, ko na.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na'am.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
To kanan. Na'am. To nan abin da ake so a nuna mana. Kun ga a wancan zamani, bayan an samu tsawon zamani, Adam ya an hura masa rai, an halicce shi, an yi komai ne ko? To nan ana so a nuna mana, shin akwai wani zamani da ya kasance ba ɗan adam ɗin? Akwai. Shine Allah yake ce hal ata alal insani hina min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin akwai wani zamani da ya shuɗe wanda ɗan adam bai zama abin ambato ba, shi mutum? Ko? Sai ya ce mene? Lam yakun shay'an mazkura inna khalaqal insana, ko? To mu ɗin nan fa mu ne muka halicci mutum min nutfatin. Kenan an tashi da maganar shi Adam ga halittarsa, domin shi an halicce shi, Allah ya halicce shi da hannunsa da kansa da mulkinsa. Saboda haka yanzu ana magana ne akan zuri'arsa. Yanzu an zo kan zuri'arsa. Allah yake ce mu muka halicci mutum min nutfatin, daga ɗigon mani. Faj'alnahu sami'an basira. Min nutfatin amshajin, ko gaurayayye wanda aka cuɗanya shi, wanda bai yi wa ɓangare ɗaya ya sami yi wa ɗan adam ya bayyana sai da ɓangare ɗaya. Shine amshajin, an cuɗa shi da namiji da mace, sai ya kasance mai Allah ya ce na batari, sai muka jarraba shi. Jarraba shin da muka yi, faja'alnahu sami'an, sai muka sanya masa ji, wa basira, ko? Sai muka sanya masa gani. Wato wannan ji da gani. Sa'an nan sai ya ce inna hadainahu.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
To Allah ya ce inna hadainahu, bayan wannan sai muka shiryar da shi. Wato wannan shiryar da muka yi masa, sai muka ɗora shi kan hanya. Wannan ji da ike yi, ana gaya masa, a gaya masa gaskiya, a masa gargaɗi akan yayi kaza, a na umarni a yi, na hani a abin nan. Kuma aka sanya masa gani dan ya tabbatar da hukuncin, gashi ina gani ƙeƙe. Muka sanya masa jajalna sami'an basira, ko sai mai ci gaba.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
To sai Allah yake cewa inna atirna lil kafirina salasilan wa aglalan wa sa'iran. Lalle mun yi tattali ga kafirai, wato kafiri mun yi tattali gare shi salasilan, wasu sarƙoƙi, wa aglalan, da uƙuma, wato ɗaurin butar malam kenan. Ko mun tattalin wato wuta mai tsananin zafi, wuta mai tsananin zafi. Wannan wuta mai tsananin zafi, shi ɗan adam ai ya sani, ya san matsayin da aka ajiye, cewar an gaya masa ya bi gaskiya. Shine can Allah yake ta wa hadainahu najdain. Na'am.
وهديناه النجدين.
Na'am.
فلاقتحم العقبة.
Na'am.
وما أدراك ما العقبة.
Na'am.
فك رقبة.
To Allah yake cewa hadainahu najdain, sai muka shirya da shi hanyoyi guda biyu. Hanyoyin nan guda biyu, hanyar shiriya wacce mutum zai aiwatar da aikin da zai shiga aljanna, hanyar bata wanda mutum in ya ɓace, ya ɓace, zai shiga aikin da zai aikata na shiga wuta. To shi Ƙabila ya samu kansa a wannan hali.
Saboda me? Saboda ya aikata aikin da zai shiga da shi cikin wuta. Ina fata an fahimta. Saboda haka Allah yake ta falaqata hamal aqaba. Dan me bai shiga cikin aqaba ba? Wato aiki wanda ya kasance mai wahala amma sakamakonsa wato na alheri, sakamakonsa farin ciki. Wanne ne abin da ake nufi aqaba? Yace fakku raqaba, shine yanta wuyaye. Idan mutum ya yi laifi, matsayinsa ya kai ga matsayin da za a ce ya yanta bawa, to sai a ce ka yanta bawa shine ka fara kakan wannan laifin da kai. To tunda ya zan shi mutum kullum abin da yake so shine yake zamowa daidai, to ya za a yi ya zama na cewar shi da aka tabbatar da cewar an sanya masa ji kuma an sanya masa gani? To sai Allah yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce inna hadainahu sabila, shi mutum mun shirya da shi hanya, imma shakiran, ko dai i godewa shiryar da shi da aka yi, ya yi da'a ga Allah, ya bi umarnin Allah, ya hau kan hanyar da za ta shigar da shi zuwa aljanna, wa imma kafura, ko kuma ya kafirce. Ba dai an riga an shirya da shi hanyoyi guda biyu ba, hanyar shirya, hanyar batan. To yanzu ko dai ya aikata aiki na kafirci ya kasance shiga wuta, in kuma ya ga cewar a'a, gara in tsaya yi hankali a cikin hankalin da Allah ya bashi da tunani, ya aiki wanda zai kasance ya samu rahamar Allah. Sai Allah yake cewa mu da mun inna atadna
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Lalle mu dai mun yi tattali wato ga kafirai. In an ce kafirai, su ne wanda suka ƙi gaskiya, suka ƙi bin hanyar da Allah ya ce a bi. Shine kafirci, wato kangarewa, mutum ya ƙi abin da Allah ya ce. Kafiri, abin da ake nufi kafiri shine wanda ya kafirta daga dokokin Allah, ya bi son ransa, ya ga abin da zai aikata shine ya masa daidai, har ma ya zo yake ƙalubalantar wanda ya bi hanyar ta daidai din. To Allah yake to mun yi tattalin ainihin salasilan, wannan sarƙoƙi, wa agalalan, da ƙuƙuma, wato ɗaurin butar malam kenan, wa sa'ira, da kuma wata wuta mai tsananin zafi. Na tsananin zafi mun riga mun yi tattalinta gare shi. Shine Allah yake cewa mai na gaba?
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Sai Allah yake cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Lalle masu mutanen ƙwarai, masu aiki na ƙwarai, wanda suka yadda suka bi Allah, suka yi aiki mai kyau, lalle bayan Allah ne wanda suka yi suna da abin sha wanda yake kasancewa Allah ya tattalinsa, wato imma shakiran a yufajjiruna hata fajira, wanda shi abin shan nan suna wato matsa shi kamar da zaka buɗe kan famfo matsa. Wato akwai abin sha na giya, akwai giya wacce take Allah ya riga ya tattalinta, ba irin wannan giya ta duniya ba, wanda duk ya sha ya mutu akan shan giyar duniya to ba zai sha ta shan ba kuwa. Akwai ruwan madara, nono, wanda Allah ya tattali. Akwai ruwa irin wannan da kuka sani, Allah ya tattalinsa wanda baya yankewa. Akwai abubuwan marmari, Allah ya tattalin su, irin su lemo, su ayaba, duk akwai, Allah ya tanadi irin wa'annan abubuwan, kuma su ba sa yankewa, ba irin na duniya ba ne da zai mutum zai saya da kuɗinsa ya zo ya ajiye ya ƙare har ya tafi nema ya rasa. Suna niman da'iman. Wannan giya ba ta ƙarewa, ba ta ƙarewa. Duk wanda ya sha ta nan ya mutu ina sha bai tuwo ba, to ba zai sha wancan ba kuwa, ba zai sha wancan ba. Ina fata an fahimta. To ashe kenan tunda wannan abubuwan sha Allah ya tattalinsa Ya ba su dama. To sai Allah yake cewa menene su suwa ne bayan Allah nan?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainan wani abin sha ne wanda Allah ya tattalin su ga bayan Allah, wanda suke wato ainihin shansa, suna wato ainihin matsarsa matsa, wanda yake kasancewa kowanne idan an ɗiba ya maye gurbinsa, ba ƙarewa, ya maye gurbinsa. Ana ɗiba abin da aka ɗiba shikenan. Kuma ba wai za ka je ka wahala ba ne wajen ɗiba, a'a, da ka yi tasbihi subhanallah walhamdulillah kawai shikenan, sai tararra sai abin ya zo kawai, sai abin ya zo. Ba wai wahala ce irin ta nan duniya da za ka je kana ta ɗawainiya, kamun kaza, ina son kaza ba. Tasbihi, tasbihi shikenan. Kamar da kuka ga mala'iku, tasbihi wannan shine abincinsu, ba sa ci ba sa sha, ba sa ci ba sa sha. Tasbihin nan kawai shine yake zama buƙatar su kawai, shikenan, rayuwarsu kawai akan su take, da shi suke rayuwa, ba ci ba sha. Ba halice su dan ci ko su sha ba. Mu ne aka halice mu da ci da sha, har mutum ya ta kashi da sauransu da fitsari ko su ba wani. To saboda haka kenan su waɗannan masu wannan sufa su wane ne? Su ƴan aljanna. Allah ka sa muna daga cikin su. Saboda haka kowanne ya yi tattalin abin da zai tattali, ya zama na cewar ya san wannan rana wato rana ce mai kyau, ranar da za a ce an samu irin wannan sakamakon. Allah yake cewa yufuna bin nazari.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Su irin wayannan bayan Allah da za a ba su irin wannan kayan ni'ima din, su ne waɗanda suke cikawa da alƙawarin da suka yi. Allah ya ce za su an halicce su don ibada, sun zo kuma sun ga ibada, sun tabbatar da haka, sun tsare suna yi. Allah ya hana su wasu abubuwa, ya hane su da yi, sun hannu, ba sa aikata abin da yake ba daidai ba. Dama shine tsoron, iyaka tsoron Allah kenan. An ce kai kayi, an ce ka bari ka bari, shikenan, iyaka tsoron Allah. Duk wani tsoron Allah ya tsaya nan. Abin da aka ce kai kayi, abin da aka ce ka bari kar ka yi, baya yi, shikenan, ka tabbata cikin masu tsoron Allah. Don Allah yake cewa inna Allaha ma'al ladzina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنين.
Lalle Allah yana tare da masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron sa kenan ko su ne waɗanda suke kyautata ayyukansu. Kyautata ayyukan kenan, ka hanin daga abin da aka hana, ka bi umarnin abin da aka ce aika aikata. In kai haka to ka samu tsira. Sa'annan bayan wannan kasancewar suna da wannan matsayi, Allah yake cewa yud'imuna da'ama.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Na'am, su ne waɗanda suka kasance suna ciyar da abinci ala hubbihi, yana ciyar da abinci akan son ransa, ina son abincin amma sai ya ɗauka bai wani dan yana neman mai lada a wajen Allah. Saboda haka wannan abinci bai tsone masa ido ba, yana ciyar da miskini wa yatiman da marayu wa asiran da wanda ya kasance ba shi da shi, talaka wanda ba shi da shi, yana ciyar da wannan abincin. Kenan wannan yake nuna mana hasara ce ba ƙarama ba ga wanda Allah ya masa baiwa ta dukiya, bai san cewa shi wakilin Allah ba ne akan dukiya, bai san cewa shi wakilin Allah ne akan dukiya. Allah ya bashi dukiyar dan ya ciyar da marasa shi, ya ciyar da miskinai, ya ciyar da marayu, ya ciyar da duk mabukata. In yi haka, shi kuma za a je ranar alkiyama sai a saka masa da aljanna. Amma sai ka ga wato bata samu haka ba. Wani kawai tara dukiyar kawai ike ta yi, itara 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 a banza, bata amfane shi ba, bai amfani wasu da ita ba. Saboda me? Saboda zuciyarsa ta kulle, bai fahimci ma me ake nufi da wakilcin Allah akan dukiya ba, bai fahimci cewa shi wakilin Allah ne ba. An jarabe shi da wani dukiya ne, in yayi abin da Allah ya ce, sakamakonsa aljanna. Sai zama ba haka ba. To kenan in ya zan haka, Allah yake cewa inna ma nut'imukum li wajhi Allah ko?
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Yadda al'amarin yake, innama yadda al'amarin yake, Yud'imuna da ka Yud'imukum, mu muna ciyar da ku ne li wajhi Allah, saboda Allah, ma'ana saboda girman Allah.
نطعمكم.
Saboda haka la nuridu minkum jaza'an, mu ba ma nufin wai ku ba mu wani sakamako da gurin ku, wala shukura, ko ma ku ce kun gode, mu ba buƙatar cewa ku zo ma kuna cewa kun gode, ba buƙatar mu wannan ba. Saboda me? Saboda a wajen Allah muke neman wannan godiyar. Shi Allah shine idan ya gode, to ya gode akan bawansa ya masa aiki, to wannan ya tabbata cewar yana da sakamako da Allah zai bashi. Wannan kyautar da ba wanda yake samu ta sai mai irin wannan wata sufar. Saboda haka kenan Allah da yake cewa haka, wato sun yi wannan ne ba dan komai ba. Inna nakafu ko?
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Allah ya ce inna nakafu, mu muna jin tsoron wato wani wuni ne, wani wuni ne, yawman abusan, wuni ne wanda yake kasancewa mai tsanani, kam ɗarida, wanda yake kasancewa wato shi wannan wuni, wato wuni ne wanda yake kasancewa mai tsananin wato al'amari. Saboda me? Saboda wuni ne ba kowa yake tsallake wannan wuni ba a matsayin shi na abin nan, sai ya ga wato in ya fita daga cikin fushin Allah tukunna. In ya fita daga cikin fushin Allah, to nan ne zai tabbatar da cewa ya yadda wato rayuwarsa ta yi kyau, ya yadda yanzu al'amarinsa wato ya yi kyau. Saboda haka kenan wato da Allah ya tabbatar musu da wannan, suka ce dan saboda haka ne sai yake cewa mene gaba?
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Sai Allah ya ce fa waqahumullahu sharra zakirin, sai Allah ya tsallakar da su, ya tsare su daga sharrin wannan yinin, shine yinin alkiyama. Wa waqahum sharruhu ko walaqahum rabbuhum sharaban tahura ko walaqahum Nazatan wa surura, wato sai su yi gama su da nadaratan, wato wani farin ciki, ko kuwa wato ainihin wato wani al'amari wanda yake kasancewa na jin daɗi, wa surura da farin ciki, domin murna ta ishe su a daidai wannan lokaci.
ولقاهم نضرة نضرة نضرة.
Duk wanda aka ce gashi an zaɓe shi matsayin wannan zaɓe, zaɓe ne na har abada, kyautar da za a masa kyauta ce in aka karɓe ta an karɓe ta har abada, to kaga babu farin cikin da kai wannan. To Allah yake cewa mu muka kasancewa muka ba su wannan abin da muka ba su na farin ciki, suka zama masu farin ciki daga wannan. A wannan zama da za su yi har sun kasance ma saboda jin daɗi, muttaki'ina
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
A wannan lokaci suna kashe shingide a kan shimfiɗa, irin wannan shimfiɗa kuke ganin ana ta yi na tinƙaho, ga mutum ya shimfiɗa shimfiɗa cikin gidansa, in kana taka ka ji ƙafa ka tana nutsewa cikin kafin ko abin nan, ko kujeru ga su nan irin na alfarma, ka zauna ka ji ka nutse a cikin kujera. To Allah yana tanadin irin wannan duka shimfiɗin. Yan aljanna suna da wannan, Allah ka sa mana cikin su.
Amin.
Saboda haka mun tsaya mu yi ƙoƙari mu yi aikin da Allah zai yarda da mu. Wannan baƙin cikin duniyar ya zama da cewar kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ita duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Saboda haka ashe kenan dan musulmi ya gashi cikin tsanani, to ya tsaya ya dage ita bin Allah. Wannan tsananin jarabawa ce. In ya ci jarabawarsa shikenan tsananin zai wuce, domin za a kai ga matsayin da mutum zai kasance idan ya shiga cikin rahamar Allah, za a zo a jarabe shi, a tambaye shi, wai tun da kake ka taɓa shiga wani tsanani a rayuwarka? Ice ai shi bai taɓa sanin wani tsanani a rayuwarsa ba, saboda an yi masa abin da ya manta da maganar ma da wani tsanani da ya taɓa faɗawa. Kamar yadda wanda ya zama da cewar ya jin daɗin ya ɗauka shi ne abin rayuwarsa, ya jin daɗin ya kai shi ga halaka, shi kuma za a jarabe shi da cewar a tambaye shi, wai ka taɓa jin tun da kake a rayuwa ka taɓa jin wani daɗi kuwa? Zai ce bai taɓa jin wani daɗi ba. Ya manta da duk abin da ya na jin daɗi a lokacin da ya ji daɗin, wato daɗin da bai amfana ba. Yanzu daɗin ya wuce, yanzu yana cewa bai taɓa sanin wani jin daɗi ba. Ashe kenan kun ga al'amarin ba na wasa ba ne.
Saboda haka muke fatan kowanne itanadi kar ya ɗauki wannan rayuwa ta kuɓuce ba tare da ya yi aikin da Allah zai yarda da shi ba. Allah ka yarda da mu. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Masha Allah. Assalamu alaikum.